An tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid yanzu za ta fi mayar da hankali ne akan sayar da 'yan wasa. Duk da haka, an bayyana cewa kulab ɗin zai iya sanya hannu akan sabon ɗan wasa. Amma idan suka samu nasarar tayin waɗansu 'yan wasansu da ba sa cikin muhimmancin tsarin ƙungiyar na aikin kakar wasa ta bana, ko kuma idan aka samu 'yan wasan da suka ji rauni, in ji jaridar Marca. A nan kuma an bayyana cewa babban burin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG shine daidaita tarihin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta yi a gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai. Kocin ƙungiyar na PSG Luis Enrique bai gaji da lashe gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai ba bayan ya lashe kofin zakaran Turan sau biyu a jere tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Enrique ya ce, "Za mu iya lashe kofin gasar zakaran nahiyar Turai sau uku a jere kamar yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta kafa tarihi a baya. Ban tsammanin kawo yanzu akwai wata ƙungiya a Turai da ta kai mu samun ƙwarin gwiwar yin hakan," in ji Luis Enrique. An tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta gabatar da sabon tayinta ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City domin kammala yarjejeniyar siyan ɗan wasa Rodri. Tattaunawar tana ci gaba yayin da Barcelona ta riga ta gabatar da sabon tayin baki na euro miliyan 60 gami da ƙarin kuɗi. Amma Manchester City ta dage akan sai an biya ta euro miliyan 80. Ƙungiyar ta Barcelona da Rodri suna da ƙwarin gwiwa cimma yarjejeniyar tare da ganin ƙarin kuɗin da ƙungiyar ta La Liga ta yi a matsayin mabuɗin cimma cinikin. Babban abin da yanzu daraktan Barcelona Deco ya fi mayar da hankali shine kammala yarjejeniyar cinikin ɗan wasa Rodri daga Manchester City. A nan kuma wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta sanya wa'adin ƙarfe 5 na yamma agogon Birtaniya ranar Juma'a ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ko duk wata ƙungiya da ke sha'awar yin tayin fan miliyan 120 domin siyan ɗan wasan tsakiyar ta Enzo Fernandez. Idan bata samu tayin ba har wannan lokacin ya wuce, an tabbatar da cewa Chelsea za ta bayyana wa ɗan wasan mai shekaru 25 cewa zai ci gaba da zama a ƙungiyar a kakar wasa mai zuwa. An riga an sanar da Manchester City sharɗan biyan kuɗin a sirrance, in ji ɗan jarida David Ornstein. A nan kuma an kammala cinikin komai, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ta sayi ɗan wasan baya Cristian Romero mai shekaru 28 a duniya daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham akan euro miliyan 40 gami da ƙarin kuɗi. An bayyana cewa ɗan wasan bayan na ƙasar Argentina ya sanya hannu akan kwantiragin dogon lokaci tare da ƙungiyar ta La Liga bayan sha'awarsa daga ƙungiyoyin Barcelona, Arsenal da Inter Milan. Tun da fari da Tottenham ta sayi ɗan wasan bayan na tsakiya akan euro miliyan 53 a shekarar 2022 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta. A nan kuma shugaban ƙasa Amurka Donald Trump ya yi magana akan shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA Gianni Infantino. Trump ya ce FIFA za ta yi babban kuskure ta kowane dalili idan har suka yi la'akari da maye gurbin Gianni Infantino a matsayin shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA. Ya ƙara da cewa Infantino shi mutum ne mai abin mamaki, kuma shi mutum ne na duniya mai neman haɗin kan duniya gaba ɗaya. Bayan ya jagoranci gasannin cin kofin duniya mafi kyau guda huɗu da aka taɓa gabatarwa, idan ya tafi, hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ba za ta taɓa zama mai nasara ba da samun inganci.